Ni sai na tsara ainihin marthiya, jaje da na tsara bisa baitin Arramal cikin koguna na ash-shi'r al-arabi, na ɗosano daga bayanin al'alamatu Ibn al-Wardi cikin lamiyarsa, na samu ta suna Marthiyatul Lamiyya li wafatit Dr. Ahmad Bamba. Baiti ne ɗaiɗai 19, kuma na sa ɗalibai sun gurza kusan kofi 200. Ku fito da su kowa ya samu. Ina suke? Saboda haka gwargwadon tafiyar ne gabar da zan bi gwargwadon haka ne shugaban zama ka fahimci yadda da na samu kaina a kai. Idan ka raba ko ya samu, to gwargwadon abin da zan ɗiba cikurfa cikurfa na dawata kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, yan uwa masu girma, ina fata baya cikin minti na 10 inda malai faɗa. Na biyu, don kaga kafin a raba in fara da sun su misali. Barakallahu fikum. Na biyu, ban sani ban tsaya tukun ne? Wato yawa. Ina gani muna fara ko? Yawa. A muqaddima ta babban malam masanin hadithi الدكتور Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba, wannan bawan Allah wanda aka haifa a shekara ta a kalandar Bature shekara 1940 a unguwar Alaba da ke wani yanki na birnin Kumashi AEB da suke kira unguwar Gwanjawa. Malami ne fitacce, tauraro da baka buƙata ka ce wani ne wani ne. To sai na fahimci da Dr. Umar Indaba, Dr. Abdulkadir Ismail sun gabatar da shiri wanda ya ƙosar da buƙata a wannan janibin na sardin tarihin. Muhimmi ne kusan haka, inda mutum ya taso, gwagwarmaya a farkon rayuwa. To wannan janibin kila ba zan ɗauki lokaci a tun daga asalin abin da nake so ne magana a kai. A cikin marthiyata zan fito da darussan da nake so ne magana a kai. Saboda ka shugaban zama ka bani izini na fara karantowa tukun sar, sannan na bi ta kansu. In kun sami ainihin fefar, ga abin da na ce marthiyata ko rafa, wato bayani na jaje, abin da ya ɗimama ƙwaƙwalwa da zuciya. Na ce minar ramal, wannan kuma yani kogi ne cikin kogi 16 na Alfarahidi wanda ya rubuta. Ga su, na ce: ainu judi dam'atan bakiyatan mata man ashama dar'an lizalal khatafat aidi almanuni ahmada subha yawm aljum'i qad halla al-ajal mata dhu الصبر الوقور الفاضل تاركا موروث علم لا كسل فات من أشعل همة الفتى لائبا أدوار مجد لا فشل كلنا عزى لموت شامخ موته فقد لنجمنا أفل كلنا ينعاك راضين بما حكم الله القدير في الأزل قلبنا يحواك يا أحمدنا كنت للعلم منارا بالشعل درر العلوم للسنة قد شرحت لله درك العمل كنت فينا معول الخير إذا أقبل الشر يفوه بالدغل. كنت في الناس مثالا رائعا يستمد النور من نسج الأول. كنت للميدان فارس الهدى، لا يرد قولي إلا من هزل. Baiti na ainihin 12 na ce: زرته طبقا لنهج المصطفى، دلنا الهادي على خير الملل. كان في التركيز من عناية حكمة الرحمن من عز وجل. كان في القلب نشيج بالبكاء، طاشت الأفكار للأمر الجلل. رحم الله الفقيد رحمة وسعت شاملة فوق الرمل. ليت شعري كيف صد فرجة طرأت وربنا يحيي الأمل. وصلاة ربي دوما والسلام للذي جاهد من دون ملل، سيد الخلق بلا منازع، أحمد المختار بالله اشتغل، وعلى الآل وصحبه ذوي قدم الثبات حقا لا خلل. Shugaban zama, waɗannan su ne ƙunshin abin da ya ƙunshi duk abin da zan zaƙulo in tato in yi istinbati na darussa da ya kamata a koya daga wannan babban malami gogagge a fagen da Allah ya masu baiwa da shi. Da izinin shugaban zama, ga fassara. Nake cewa: ainu judi, ya ke idaniya, in ka ɗauki ido mace kenan, ko ya kai ido, to mu ɗauka tun da mace ce, judi, ki yi kyauta mana da hawaye. Dam'atan, kina mai kuka, saboda mata man ashama dara lizzalal, wannan da ya ishami ya ba da gudunmuwa saboda daƙile zalal ya tafi. Kun san me nake nufi? Na biyu, khatafat aidil manuni ahmadan, hannun mutuwa ya zo ya fauce mana ahmadunmu. Subha yawmil jum'i, safiyar juma'a, qad halal ajal, a wannan rana ajali ya sauka. Ya gaya muku nawa ne ga wata, kuma haka abin yake, 4 7, har mutu ba za mu manci wannan kwanan ba. I wallah. Na ce mata sabril waqurul fadilu. To nan ne bayanin kila zai fito game da wato durus ɗinsa. Ma'abocin haƙurin nan, alwaƙur, mai kamun kan nan, mai mutuncin nan, natsatsan nan, alfadilu, wato ɗaya tankan da goman nan, bal tankan da 20, bal tankan da 100 ɗin nan, huwa fadil laysa mafdula. To ya tafi. Kuma man mata fata, man mata fat. To da ya tafi fa, tarikan maurutha ilmin la kasal, ya bar ɗibga-ɗibgan ababen koyi na gado, legacy, ba kasala ba. Kenan darasin malam ba kasala yi ba. Ina na kusa da shi, ina ɗalibai, ina 'ya'ya, ina kowa da kowa? Abinda malamin ya tafi bari ba kasala ba ne. Ibn al-Wardi cikin Lamiya sai ce: utlubul ilma wala taksal, fama ab'ad al-kasla ala ahli al-kasal, ab'ad al-khair afwan. Ka tashi ka nemi ilimi, kar kai kasala, kar kai ganda. Alkhairi nesa yake fintinkau daga mabota kasala da ainihin wato ragwanci da kuma manci da marotanci. To sai nake faɗi a wannan, na ce ma abocin haƙurin nan ya tafi. To ta ina ka san mai haƙuri ne? A haza su'alin yus'al? Fiye da shekara 30 ka tsayar da rayuwarka kana karantar da ilimi, wallahi in ba ka da haƙuri ba ka isa ka yi ba. To ni wannan ya ishe ni a matsayin babban darasi. Mata sabri alwaqurul fadilu, abu ukun nan kaɗan ne cikin sifofinsa. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Mabocin haƙuri ya tafi. A sani na, tun 1991 a kalandar Bature da aka fara karantar da Sahihul Bukhari har ya koma ga Allah ba a tsaya ba. In ba ka da haƙuri, wallahi ba za ka iya ba. Ba ku na ba shi rantsuwa, amrun waqi'i la khayali. Daga nan na fahimci eh, mai haƙuri ne, bal kuma haka yake. Mata sabr. To haƙuri kuma shine tsanin zuwa ga Allah, darasi ne babba. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haƙuri ana tiɗaɗo, ana indarorin ladansu ne babu yankewa. Haka Allah ya ce: sabartu wa man yasbir yajid ghibta sabrihi aladda wa ahla min janan fil fami. Haƙuri wajen neman ilimin, haƙuri wajen ilmantar da ilimin, haƙuri wajen balahirar da aka gamu da ita. Sauran ba sai mun gaya muku su ba, na irin wahalar da ya gamu da ita tun ayyama kana akademiyan muhadiran har lokacin da ya ritaya. Menene ba a gani ba? Wanda suka fi ni sanin lallokin tafiyar za su baka labari. Wa inda Juhainata annaba'ul yaqin. To wannan kenan. Kuma alwaqur, waqar, ga abin da ya faɗa dan uwa a Doktor Indabawa. Wasu ba za ku ji su ba. Mai mulki ya turo wakili ga kaza kaza, ya ji kamar kazansa ko kuma karansa ya kama da mu ashe ko zoma, ashe ba haka ba ne. Kuma babu wulakantarwa. Girman kai daban, girmama kai daban. To kusan da wannan ya matsala wannan yanayin. Girman kai daban haramun ne, amma girmama kai awwalu ma yajibun, duk mai mutunci ne. Aljurjani cikin Mimiya yake cewa, Izzatun Nafs, ya ce: yaquluna li fika inqibadun wa inna ma ra'aw rajulan an mawqifi adh-dhulli ahjama, ara an-nasa man danahu muhana indahum wa man akramatu izzatun nafsi ukrima. Har inda yake cewa: walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi nufusi la uzzima. Da ma'abota ilimi sun mutunta ilimin, da an mutunta su. Amma kwaɗayin tsiya da neman na koko da ƙosai sai a wulaƙanta ilimi. Kuma na sha faɗa, in kuna da shugabanni jahilai da malamai makwaɗaita da 'yan siyasa mayaudara da mabiya wawaye da 'yan boko masu yahudanci, kun shiga uku sau uku. To shi malam yana matsala rayuwa irin na arra'ilil awwal. Wannan abin da muka sani muke faɗi, ba mun faɗa ba ne kuma shikenan ku yi kabara ku tashi ku yi koyi. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu ulaika aba'i fajihni bi mithlihim. Mata dhu sabr al waquri fadilu. Ma bocin haƙurin nan mai kamun kai yana da waqar,